Assalamu jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar kawo muku littafi mai suna Ya Cuce Ni, wanda Fa'iza Ummin Haidar ta rubuta. Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a cikin littafi mai suna Ya Cuce Ni. Za ku iya samun mu a Facebook da YouTube channel ɗinmu at Gidan Hausa Novels. A daɗe ana yi sai gaskiya.
Idan ta ba mun tsaya a yana tashi da safe har lokacin ran shi a ɓace yake, yana tunanin mai zai ma yarinyar nan ya huce. Ya yi murmushi dalilin tuno da wani ƙudurin da ya yi, ya ce sai na ruguza farin cikin rayuwarki, sai kin san kin taɓo ɗan sarki. Ni Yarima har akwai wata yarinya da za ta wulaƙanta ni a doron ƙasa? Never, dan ba a yi ta ba. Yana wannan tunanin ya fita, bai ma je school ɗin ba. Abin har ya bani mamaki, na ce
To ke dai Khadija kin yi kuskuren taɓa Yarima. Da daddare Khadija ta fito a motarta, mun tana son ta sayi kayan make-up da nata sun kusan ƙarewa. Gashi bata cika son fita da rana ba.
Ta yi kwanar da za ta sada ta da wurin kenan. Sai ta ga an sha gabanta, abin ya bata mamaki sosai da sosai. Sai ji ta yi an buɗe mota an jawo ta. Kwata-kwata bata ga kowaye ba, saboda ya saka wata fuska ya wurga ta cikin motar shi. Waye kai zaka sace ni? Dama ku ƙananan yaran nan haka kuke ɗaukan abin da ya fi ƙarfinku. To wallahi ni na fi ƙarfinka tunda kai ɗan iska ne. Bakinta ya ƙi yin shiru har sai da ta ga an shigo wani layi. Ya nufi wani arnan gida kuma nashi ne. Mahaifin shi ya gina mashi saboda ya yi karatu. Yana yin fakin ya finciko ta ya ja ta ƙi har cikin bedroom ɗin shi. Suna shiga cire fuska ya kunna fitilar ɗakin. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ja tsaki tare da cewa dama kai ne, na san za ka aikata fiye da haka. To ni dai na fi ƙarfinka wallahi, ɗan iska mara hankali. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari. Ta ce na faɗa kai ba ɗan iska ba ne. Ya ƙara marinta ya kwashe ta. Ta faɗa ƙasa ta buge kanta. Ni ne ɗan iska ko? Za ki ga iskanci. Ya ja gyalenta ya riƙe ta ya cire mata riga. Suna kokowa tana ta zagin shi kuwa. Ka sake ni wallahi dan ni ba karuwa ba ce. Kawai ji ta ya fincike bra ɗinta ya ƙanƙama jikinta. Wallahi Allah ya isa ganin man jiki da kai. Ya ce karki damu, this is the beginning. Ta ce mugu azzalimi. Tana ƙoƙarin miƙewa still ya taɗo ta ta faɗo kan shi. Ni Yarima zaki wulaƙanta in public? Ta ce kaɗan ma ka gani wallahi. Kun da kake man yanzu kar ka ɗauka ka ci bilis. Wallahi sai ka biya abin da ka yi. Ai ban gama ba tukun. Ke in banda kina wawuya me yayi a nan ƙwaila da ke? Ni za a yi da ƙazamin jikinki? Amma ai yafi na uwarka. Bai san sadda ya zuba mata mari sau biyu ba a jere. Bai kuma cewa komai ba ya fara tsotsan bobs ɗinta. Cikin mugunta tsotsa yake ba na wasa ba. Ya cire ya kamo bakinta. Ya riƙe harshenta har sai da ya fito mata da jini.
Ita ko Khadija hawayen azaba ne ke zuba daga kumatunta tare da kokowar ta kwaci kanta. Da ya ga za ta bashi wahala kawai ya danne ta, ya cire mata komai na jikinta. Ba wani jin daɗi kawai ya shige ta cikin mugunta. Wani irin ihu ta yi jikinta na rawa, tana dukan shi ya haɗa duka hannuwanta ya danne ta. Sai da ya tabbatar ya disvirgin ɗinta sannan ya tashi. Allah sarki Khadija, ita ko hannunta ba ta iya ɗagawa, sai hawaye da ke bin fuskarta. Yarima ya shiga bayi ya yi wanka, ya fito ya sa kaya, ya ɗaura ƙafar shi ɗaya saman gado. Gogon yana murmushin mugunta.
Ta rintsa idonta saboda ba komai a jikinta. Ya ce ki tashi ki bar man gida. Ta ɗago da fuskarta tana kallon shi. Wallahi idan baki tashi ba zan ƙara maki. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana mashi kallon tsana. Shi ma kallon da yake mata kenan. Ta nufi toilet tana jan ƙafa. Tana shiga ta duke a gun ta fara kuka mai cin rai. Na shiga uku ne Khadija. Yarima ya cuce ni ya kashe min rayuwata. Tana kuka sosai kamar ranta zai fita. A haka ta yi wanka ta fito ta mai da kayanta. Lokacin ƙarfe 10 na dare. Ta fita daga gidan ta tare mai a daidaita. Ya kai ta inda motar ta take ta biya shi. Ita kuma ta shiga motar ta koma school. Har lokacin kuka take yi abin ban tausayi. Tana isa hostel ɗinsu ta nufi ɗakin su. Tana kuka ta faɗa kan Aisha. Yarima ya cuce ni ya gama da rayuwata. I'm finished wallahi, ya zan yi Aisha? Tana kuka tana buga kanta. Aisha ta ce na tsiki man bayani. Me ya faru yar uwa? Aisha, Yarima ya mun faɗi. Ji ta jijiyoyin jikinta sun daina aiki. Ta fara kuka ita ma. Garin yaya hakan ya? Ta zayyana mata komai. Aisha ta ce sai da na gaya maki duk abin da Yarima ya yi maki kar ki kula shi. Yanzu gashi shine ya ci riba amma ya cuce mu. Me kika yi mashi da zai maki wannan ɗanyen hukuncin? Suna kuka dukansu biyun. In ka ga wannan ƙawayen sai ka zubar musu da hawaye. Bacci gagarin su yayi, amma dan dai bacci na ɓarawo ya kwashe su a hankali. Washe gari da safe bayan sun yi wanka suka shirya don zuwa lectures, amma har a lokacin Khadija ƙyangashi take yi. Suna nufo daidai inda Yarima ke zaunawa da friends ɗin shi. Suna ganin su Khadija suka kwashe da dariya.
Shi ko gogon ɗago kai ya kalle ta, sai ya yi murmushi ganin damuwa a tattare da ita. Dama abin da yake buƙata kenan. Har da wasu daga cikin student ɗin da sun kalle ta sai su kwashe da dariya. Khadija ta rintsa idanta, zuciyarta na tafasa. Aisha ta riƙe hannunta suka bar wurin. Suna shiga ɗaki ta fashe da kuka. Wallahi Aisha, Yarima ya cuce ni, kuma kar ya ɗauka ya ci bilis wallahi. Ta ce ni dai ban baki shawara ki kuma kula shi ba. Abin da ya maki yanzu ma ai ya ishe ki darasi. Yanzu shikenan haka zan bar shi ma ai ya ishe ki darasi. Yanzu shikenan haka zan bar shi ya tafi, ya cuce ni, ya cuci rayuwata, ya gama da ni. Aisha, waye zai aure ni a hakan? Kar ki damu, duk abin da ya tsanani maganin shi Allah. Yanzu dai ki daina kuka. Kin ga next week za mu fara exam, please. Ki cire komai a ranki. Haba Aisha, ta yaya zan yi farin ciki ya yi disvirgin ɗina? Ya cuce ni. Har sai da ta ƙara sa Aisha kuka. Bayan su Khadija sun gama exam, student na tsaye suna ɗan tattaunawa ta wurin selfie garden. Wasu na hoto, wasu na hira akan rashin mutuncin Yarima. Da yawan sai Yarima burge su yake duk da irin wulakancin shi. Khadija ce suka fito za su wuce gida saboda an zo ɗaukar ta. Suna zuwa daidai saitin su Yarima da sauran student ɗin. Wani gaye ya sha gabanta. Yanzu dai wulakanci ya ƙare, tunda abin da kike takama da shi kin riga kin barar. Dama mun san ke 'yar hannu ce. Ta juyo tana kallon Aisha a sanyaye saboda bata da bakin magana tunda ba ƙarya yayi ba. Tana hawaye ta ɗaura kanta jikin Aisha. Student suna kallon su, shi ma kan Yarima yana kallon su. Aisha ta ɗaga mashi hannu ranta a ɓace. Malam, saurare ni da kyau, wallahi ko karuwanci Khadija take yi tafi ƙarfinka. Dan ka san a iskanci ma akwai waɗanda ake yi da su, amma dube ka wani gaja da kai. Ni za ta yi da kai? Ba Khadija ba, ko ni aka ɗaura ka a ƙafata wallahi sai na shure. Balle Khadija mai kyau, aji, ilimi, kuɗi, to me za ta nema a jikin namiji? Wallahi ta fi ƙarfin kowane namiji, sai dai ya biyo ta. Ina ga baka daɗe a cikin school ɗin nan ba. To na baka assignment, ka shiga cikin makaranta ka tambaya wace ce Khadija Ma'azu Senator. Ta ja tsaki ta riƙe hannun Khadija suka yi gaba. Nan aka fara yi mashi ihu ya wuce a kunyace, yana da na sanin tare ta gaban student. Amma mu je zuwa, sai kun biya abin da kuka yi. Suna isa mota suka shiga, direba ya ja suka tafi. Khadija da Aisha ƙawaye ne, layinsu ɗaya. Ga gidan su Khadija ga na su Aisha. Tun suna yara Allah ya haɗa ƙawancensu. Baban su Khadija Alhaji Ma'azu haifaffen garin Kano ne, iyayen na zaune a Zoo Road. Su huɗu ne a ɗakin su, mata biyu maza biyu, suna da arziki. Alhaji Abdullahi yana son yaran shi yasa ya sa su har Allah ya azurta su da mukamai. Alhaji Ma'azu shine babba, wanda a yanzu senator ne, shi ko Alhaji Kasim shine ministan man fetur. Su kuwa Hajiya Zainab da Hajiya Asma'u suna auren manyan 'yan kasuwa. Matar shi ɗaya Hajiya Nafi, 'ya'yan shi uku, da yaya Usman sai Anta Halima, sai auta Khadija, wanda shi yaya Usman ya karatu a London, ya karanci computer science. Ita ko Halima tana makaranta a Bayero University, sai Khadija a ABU Zaria. Suna isa aka aji Aisha gida, ta yi wa Khadija sallama, ta shiga akan sai ta zo gaida Momi. Khadija na shiga da ihunta take kiran Momi, Momi, na dawo Momi. Momi ta sako tana ɗari. Hai auta, ba kya girma ne? Ta je ta rungumi Momi da gudu. Momi, missing ɗinki fa nake. Tana buga kafa, ina Daddy yake? Gani nan autar Momi, dan na ga an fi son Momi. Haba Daddy, ya za a yi uwa ta manta da ɗanta? Daddy, kai faɗana ne. Suka kwashe da dariya. To Daddy, ba su san Hajiya nake da shi ba? Ya ce tabbas haka ne. Daddy, yaushe Hajiya za ta zo? Ya ce ta kusa zuwa. Momi ta ce ki je ki zo ki ci abinci. Momi, Anta Halima bata dawo ba, ita da yaya Usman? Ya ce duka yau za su dawo. Ta yi tsalle tana murna.
A nan zan da shirin aya a madadin gidan Hausa Novels, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku yi mana like
don samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Lokaci.